To daga Najeriya yanzu kuma shirin zai nufi jamhuriyar Nijar, inda jam'iyyar adawa ta MPN Kiishin ƙasa ta Ibrahima Yakuba ta yi ƙaurin suna wajen caccakar wato gwamnati ta yanke shawarar komawa ɓangaren gwamnatin ƙasar, inda ta ce ta yi hakan ne domin ta taimaka wa shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum bisa kyakkyawar niyyar da yake da ita wajen kawo sauye-sauye. Sai dai kuma wannan matakin ya haifar da shakku a zukatan jama'a kan kalaman 'yan siyasar Nijar ɗin ma da aƙidar su. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da daɗewa ne ake raɗe raɗin cewa jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa angulu ce da kan zabo a ɓangaren jam'iyyar adawan ƙasar ta Nijar har da ya zuwa yammacin jiya, inda wani taron uwar jam'iyyar da ya haɗa da dukkanin masu faɗa a ji a jam'iyyar daga sauran jihohin ƙasar suka amince da marawa gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum baya. Garba Hambali Dauda shine magatakardan jam'iyyar ta MPN Kiishin ƙasa, ya tabbatar da wannan mataki da suka ɗauka.
Kamar yadda kuka sani, jiya Bureau Politique National na MPN Kiishin ƙasa, bayan duk cibiyoyi na jam'iyyar sun ba da shawara a kama ma iko, an yanke shawara a kama ma ikon Bazoum Muhammad. Bayan shi da kanshi ya buƙaci mu kama mai, ya tuntuɓe mu, ya nuna muna yana shawon ya yi aiki da mu saboda ƙasa ta kwana lahiya ta tashi lahiya. Kamar dai yadda an ka sani, Nijar tana cikin wani yanayi. To wannan yanayi ba yanayi ba ne da ya kamata a ce an keɓe an koma wani ɓangare ana nuna wata adawa.
Ganin cewa jam'iyyar ta MPN Kiishin ƙasa dai na ikirarin cewa ta ɗauki wannan mataki ne don kawo tata gudunmuwa kan yanayin da ƙasar take ciki, musamman ma na tsaro. Na tambayi magatakardar jam'iyyar Garba Hambali Dauda kowace gudunmuwa ce suke ganin za su iya kawowa a nan gaba?
MPN Kiishin ƙasa dai jami'a ce da kowa santa a nan Niger. Muna da masu tunani da basira da ƙoƙari. Muna gani waɗannan abubuwa ne da in mun gama ƙarhi da ƙarhe, insha Allah ƙasa za ta ci gaba kuma za ta samu kwanciyar hankali.
Tun da daga ɓangaren 'yan adawa, musamman ma gungun da ya marawa ɗan takarar Alhaji Muhammad Usman baya, wanda jam'iyyar ta Ibrahim Yakuba ke ciki kafin ta arce. Ta bakin Kane Habibu Kadaure, ya ce incin jam'iyyar ta kishin ƙasa ne na ta tafi inda ta ga ya fiye mata.
A yau dai mu ba mu iya ce muku ga wani abu wanda ya sa suka bar mu, ko kuma ga wani abu wanda adda kwai tsakankanin mu da su na rashin jituwa bisa kan harkan siyasa. Suna da inci su tahi inda suka ga dama. Ba wani abu wanda za mu iya gayi bisa kan wannan. Bayan mu da muke nan muna adawan nan, mu yi fatan Allah ya ƙara mana ƙarfi, ya ƙara mana hankurin yin adawan nan, kuma ya ƙara haɗa kanmu a cikin jam'iyyoyin siyasa adawan nan mu yi adawa, saboda adawa ita da kanta ma ai abu ne mai unhwani a cikin jamhuriya.
Sai dai daga ɓangaren 'yan ƙungiyoyin fararen hula, yayin da wasu ke ganin cewa matakin na MPN Kiishin ƙasa bai ba su mamaki ba, wasu na ganin cewa a nan gaba da wuya al'umma ta yarda da duk wasu kalamai na 'yan siyasa a ƙasar ta Nijar, wanda yau idan sun ce baki ne, gobe kuma su ce fari ne. Alhaji Idi Abdu ɗan ƙungiyar farar hula ne mai fafatkar ganin an tsaida gaskiya a ƙasar ta Nijar.
'Yan siyasa a Nijar ba su ba mu mamaki. Da wannan ne ake jan hankalinsu su riƙa sara suna dibin bakin gatari don ka a yi wasu kalamai kuma a washi gari sai a komo tare da mutanen da aka ma wannan kalamai. Ka sani tun da aka ce sun game kai a majalisa, an ɗauki ba su ba da shawara fiye da 1000, ba su aikin komi, ana biyan su kuɗin talakawa, ana matso talaka, ana ba su kuɗi. To yanzu me kake jira da su?
Abin jira gani dai shine ko jam'iyyar ta MPN Kiishin ƙasa ta yi wannan bulaguro ne daga ɓangaren adawa zuwa ɓangaren masu mulki don ita ma ta sha mimido kamar yadda ake faɗa, ko kuma ta yi shi ne kawai bisa nuna kishin ƙasa kamar yadda sunan jam'iyyar yake. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kada ku manta za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. Kafin shirin ya dora, ga wannan saƙon.
DW.